Tashar UG Channel TV da zuwanta muke maraba.
Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku masu kallon mu. Barkanku da shigowa tashar UG Channel TV a cikin shirin rayuwar magabata. A yau zan ba ku ɗan takaitaccen tarihin rayuwar Sayyid Mukhtar Sakafi.
Sai da Khadija ki yarda da mu, kadimanki yau muka so mu zamo, rauni yana da ɗabibar mu. Khadija ki yarda da mu, sai da
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wane ne Mukhtar Sakafi? Mukhtar Sakafi wani bawan Allah ne wanda tun kan gabanin bayyanarsa Imam Ali alaihi salam ya yi albishir da zuwansa da kuma irin aikin da zai yi. Haka nan Imam Hussein a ranar Ashura bayan ya fito ya yi wa makiya huɗubobi har guda uku, amma ba su saurare shi ba. To shine daga ƙarshe Imam ya musu addu'a akan Allah ya sallada Mukhtar Sakafi a kansu. Mukhtar Sakafi shine wanda ya fara haɗa runduna domin su ɗauki fansar jinin Imam Hussein alaihi salam da aka shekara a Karbala. A bayan kashe Imam Hussein alaihi salam a filin Karbala, shine Mukhtar Sakafi ya kawwana rundunar mayaka na musamman domin su ɗauki fansar jinanen iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka da dukkan waɗanda suka yi musharaka a wurin aikata wannan mummunan ta'addancin ga zuriyar gidan manzon Allah, bai bar ko guda ba sai da wannan runduna ta ga bayansu, musamman ma jagororin wannan ta'addancin. Alal misali, Mukhtar Sakafi shine wanda ya kashe Ibn Ziyad, Umar bin Sa'ad, Shumur Harmala da sauran fitattun maƙiya. Kuma wannan ƙoƙari da ya faranta ran Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da sauran masoyansu. Lokacin da ya kashe Ibn Ziyad da Umar bin Sa'ad, ya yanke kawukan sai ya aika wa Imam Zainul Abidin alaihi salam da su. Lokacin da Imam Zainul Abidin ya ga waɗannan kawuka a gabansa, ya yi farin ciki sosai kuma ya gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna masa wannan. Dama Imam ya yi addu'a akan kafin Allah ya ɗauki ruhinsa ya nuna masa mutuwar waɗannan mutanen. Yanzu kabarin wannan bawan Allah yana Kufa, kusa da kabarin Muslim bin Aqil. Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ka ya Sayyid Mukhtar Sakafi. To jama'a, nan za ni tsaya. Sai kuma idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu lokaci na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin tarihin rayuwar bayan Allah salihai wanda yake zo muku daga nan tashar UG Channel TV.
Shirye-shiryen mu wasu su zane lissafowa.